Ta yi mai kyau ba kamar wanda Maman Ummi kan yi ba ko da yaushe da rana, ba sa wuce dafa-duka saboda gandar ɗora sanwa biyu. Uwar gayya Rufaida kuwa, tun da ta zo girkin rana fara da mai ce, mai ci ya ci mara ci ya haƙura. Ta haɗa wa mazan daban matan daban. Ta sa Amir ya ɗauko wa kowa lemu a firij ɗinta. Nan fa baki ya gaza yin shiru, suka yi ta surutu, wanda idan ka kula da kyau santi suke. Maman Ummi na daga falonta wanda labulen shi ke a ɗage, tana karantar yaran. Farin cikin da suke da yadda suke enjoying abincin kawai ya isa ya gaya maka abin da ke cikin zukatansu. Sai a sannan ta yi picking wani kuskuren nata, wanda tun da suke da Maman Amir ɗin ba ta ma taɓa fuskantar yacce suke zumuɗin abincinta ba sai yanzu. Ta san dai yawancin lokuta, za ta ga Maman Amir ɗin idan za ta yi miya tana daka wasu abubuwa ta zuba, wanda ita a wajenta ba ta ɗauke su a bakin komai ba. Hasali ma ganin ƙoƙarinta take idan ta zauna tana yi wa miya dake-dake. Takan ce bayan zaman ɓare magi sai kin wani zauna wani aikin ɓare-ɓare na wasu abubuwa daban. Ai miya in dai magi da mai ya ji shi kenan an wuce wajen. To ita kanta a yau da take cin abincin ranar, tana ci ne tana karantar bambance-bambance. Babu ƙarya abincin ya mata daɗi, har ta taya yaran su ma. Rufaida kuwa tun tana ɗaki ƙamshin ya iske ta, sai ta dinga tunanin daga maƙota ne. Amma sanda ta zubo abincin sai ta gane daga ina ne. Sanda ta zauna ta soma ci ta so ta ci da yawa saboda taste ɗin ya yi masifar kama mata harshe. Amma da ta tuna shawarar da ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ba ta, ta banzartar da abinci da yawan ƙorafi gaban mai gidan kan girkin Maman Amir ɗin, sai ta danna babbar loma a matsayin lomar ƙarshe. Ta miƙe da kwanon a hannunta ta isa kicin. Ta kuwa taki sa'a, Maman Amir ɗin tana ciki tana kwaɓin wainar shinkafa. Ta aika Amir kan su wuce Islamiyya, cikin kuɗinta ya siyo tantaƙwashi don ta sake burge Baban Amir ɗin. Ni fa gaskiya ƙamshin da ke cikin miyar nan ya hana ni cin abinci. Don wallahi ni ban saba jin irin wannan ba. Sai ka ce an zuba mata turare, komai gau a ciki. Gaskiya ba zan iya jurewa ba don ban shirya zama da yunwa ba wallahi. Ta dangwarar da filet ɗin ta tsaya tana jiran ta ji me za ta ce. Sai dai banza Maman Amir ɗin ta baiwa ajiyarta. Idan tukunyar da ke kicin ɗin ta nuna ta san Rufaida ta shigo to Maman Amir ta nuna ta san da shigowarta. Sai ta maida kanta ga Hanifa da ke yanka mata alayyahu tana gyara mata yacce ake jera shi kafin a yanka. Don yawancin yanzu tare suke shiga kicin. Ranakun da babu makaranta, ko idan aiki ya caɓe mata kamar yau, kafin lokacin shiga Islamiyya ya yi, tunda sai 3:30 suke tafiya. Ganin ta ƙi ko dubanta sai ta buga tsaki bari shi Jibril ɗin ya dawo, ya san matakin ɗauka wallahi. Ta fice faran-faran ɗaki. Haka ta haƙura ta cika cikinta da ruwa tana jiran dare, sadda mai gidan zai dawo. Kafin magariba ta gama komai, gidan ya ɗauki harama. Hatta iskar gidan kamar an canza ta saboda ƙamshi take bayarwa. Ta yi wanka haɗe da alwala ta shige uwarɗakanta. Bayan ta bai wa su Amir da ke assignment riƙon Abba. Ta tura ƙofar ta rufe saboda idanuwan yara. Kana ta soma kintsawa. Duk wani loko da saƙo na jikinta ta yi mishi abin da ya kamata. Kafin lokacin bacci ya yi, ta duba cikin kayanta ta fidda riga da siket na atamfa da ɗinkin ya mata cas, ya fidda kowanne komaɗa ta jikinta. Ta shirya kanta a ciki. Ba ta fiye damuwa da sanya ƙananan kaya ba, idan ba gown haka ba, ko siket buɗaɗɗe saboda yara. Ta yi imanin cewa ba sai kin saka kayan da ƙirjinki zai fito, ko ya kasa rufe miki cibiya, ko ya shaƙe miki wuya ko hannu, sannan za ki yi kyau ba. A'a, shi ado da kwalliya iyawa ce. Sai dai duk sanda ta yi shigar, wala ta atamfa ko gawun takan yi wani kyau. Saboda kowanne lokaci takan yi duba da yanayin da kwalliyar za ta dace da shi. Sosai ta yi ruwan turare, sannan ta duba wata afta mai kyau cikin kayanta ta ɗaura saman kayan, saboda sun ɗan matse ta. A maimakon ta ɓata mata kwalliya sai ta sake ƙawata ta, kamar baƙar Balarabiya. Ta yafa ƙaramin mayafin afta ɗin ta fito zuwa ɗakin Baban Amir, don ta aje wasu kayayyaki da za ta iya amfani da su a kwana biyun da za ta yi.
Ɗazun saboda idanun mutane ya sa ba ta shiga da komai ba, ta bari sai duhun magariba ya shiga. Kusan a idanun Rufaida komai yake wakana. Don tun da ta zauna bakin windo ɗinta ta kasa tashi, addu'a kala daban-daban ta dinga yi, har ba ta ƙaunar ta ji sallamar Baban Amir yau cikin gidan. Fes ta hangi Maman Amir ɗin saboda akwai wutar NEPA. Ƙirjinta ya hau suya da wani irin kishi. Har ta shiga ta fito idanuwanta yana wajen. Haka kawai ta ji yau ba zai iya shiga gidan hannunsa haka ba, duk da babu isasshen kuɗi a hannunsa, saboda har yau ba su fita daga matsalar ɓatan kayansu ba. Kawai dai ana jalauta rayuwar cikin rufin asirin Allah. Dama kuma Jibril ɗin ba baya ba ne wajen riƙo. Wani abin ya shigo gida da shi. Ba kasafai yake shigowa gida haka ba. Kifi ya tsaya ya siya musu mai kyau mara ƙaya, ragon ruwa, kana ya wuce gida. Yana sallama duka yaran da ke ɗakin Maman Amir suka fito, suna masa oyoyo. Kasancewar sun fi zama a can, har yaran Maman Ummi. Ba su wani damu da ɗakin maman nasu ba sosai, don Maman Amir ɗin ta fi daɗin sha'ani. Hatta da Ummi da yanzu ta soma wayo ta fi son tafiya can. Wani lokaci sai su bar maman nasu ita kaɗai. Ummi da yake ita ce ƙarama ya soma ɗagawa, sauran yana shafa kansu yana amsa sannu da zuwar da suke yi masa. Daidai lokacin da Rufaida ke laɓe bayan labule tana kallon shi, gabanta na faɗuwa, kishi fal a ranta. Tun da ya shigo ya shaƙi ƙamshin gidan gaba ɗaya hankalinsa ya karkata wajen Maman Amir ɗin. Amma dole ya yi adalci yadda ya saba. Mai girki ɗakinta ne ƙarshen shiga. Wannan karon Maman Ummi ce a matsayin babba, don haka ya nufi ɗakinta. Tana zaune a falonta tana goge kayan yaran ya shigo. Fuskar ta ba yabo ba fallasa ta ajiye gugar tana masa sannu da zuwa, da tambayar shi ya kasuwa, kamar yadda ta ga yawanci Maman Amir ɗin na yi. Ya amsa cikin jin daɗin yacce take sake sauyawa, yana addu'ar Allah ya ɗorar da ita, yana kuma ƙara ganin kimar Halima, don ya tabbata kusan ita ce silar wannan nasarar da ta fara samuwa. Sai ya ɗan zauna mata na ɗan wani lokaci, don ya faranta mata. Kana ya fice zuwa ɗakin Rufaida. Usman, Rabi'a da Ummi suka bi shi. Tana ganin tahowarsa ta koma ta kwanta rigingine, ta baiwa ƙofa baya. Da ƙyar ta amsa sallamar shi ya ƙarasa shigowa idanuwan shi a kanta. Lafiya dai ko? Ya tambaya, ganin yanayin nata. Sai ta yatsuna fuska tana wani gyara kwanciya da ƙyar. Tun da ka fita ba ni da lafiya ne. Ta yi maganar tana hararar yaran ta ƙasan idanu, saboda takaicin hawar mata kujera da suka yi. Ayya, Allah ya sawwaƙe. Kin sha magani ne? Sai ta kaɗa kai. An zo wajen. Dama kuɗi take nema daga wajensa. Tana so ta cika kuɗaɗen da take fafutukar haɗawa don ta yaƙe shi shi da matansa gaba ɗaya. Asibiti nake so na je gobe. Shiru ya ɗan yi don ya san kuɗin hannun shi yanzu ba su fi su yi masa larurar gobe ba. Inda ya san za ta buƙaci zuwa asibitin da ya haƙura da siyan kifin. Amma ya san goben Allah ba zai hana yadda za a yi ba. Ba komai, Allah ya nuna mana goben. Duk da babu kuɗi hannuna amma Allah ba zai hana yadda za a yi ba zuwa goben. Wani ƙarin takaici ne ya cika ta sanda ya miƙe zai fita yana mata sallama. Na farko ta tsammaci yadda take ta juye-juye zai tsaya ya ɓata lokaci sosai wajenta fiye da yadda ya ɓata yanzu. Na biyu kuma baƙin cikin yadda kullum babinsa take ƙara gaba. Ta zaɓe shi cikin manemanta ganin duk ya fi su abin hannu. Ashe za ta ɓare da ita? Ta ja wani matsiyacin tsaki tana kishingiɗa gami da zaro wayarta. A sarari ta furta tsakin. Tsautsayin takaba auren shiɗaɗɗe. Sai ta koma group ɗinsu tana duba chat ɗin da aka gama ɗazu. Ana hirar wani ɗan group ɗinsu da yake buga wani game. Ya yi kuɗi lokaci guda sanadiyyar hakan. Har ma ga motar da ya siya nan falleliya an turo ta group. Ba ta mantawa Sa'idu na ɗaya daga cikin masu son ta a sannan. Amma saboda ba shi da komai ta ga ta fi ƙarfin ajinsa. Me za ta yi da saurayi wanda a yanzu yake fafutukar nema? Me na sama ya ci ballantana na ƙasa? Gwara dai ready made. Allah dai ya sa ba rabon wahala ba ne yake kirana. Gudun ƙaddara guzurin tadda ta. Allah ya kiyaye, ta faɗa bayan ta gama duban hirar tasu. Sanda ya shiga falon nashi komai ready ya same shi. Hatta da cokali da tsumman da zai goge hannun shi.
Murmushi ya ɗan saki saboda ya yi missing irin wannan. Gyaran falon kawai ya sake kwantar mishi da rai. Ya fuskanci kamar yau ɗin wani ɗan jan aji take ji da shi. Don sanda ya shiga da yaran ɗakin nata sai ya tadda tana banɗaki wai. Don haka ya yi ɗakinsa cike da ɗokin ganin isowarta. Tana sallama ya cire kai da sauri ya amsa mata yana ƙare mata kallo. Tana ƙarasowa dab da shi za ta yi masa sannu da zuwa ya yi caraf ya janyo ta cikin jikinsa. Sai ya sauke ajiyar zuciya. Yana jin yadda ya yi rashinta da yawa. Ƙamshinta yake sansana loko da saƙo na jikinta yana lumshe idanu. Yau an 'yanta ni Halimatu. Dariya ta ɗan kubce mata kafin ta yi magana ya sake cewa, ƙamshi kike Maman Amir, ƙamshi mai daɗi. Gaskiya na yadda yau ango nake. Nan ma dariya ya bata, sai ta zame jikinta tana cewa, ka soma wanka tukunna Baban Amir. Ta tuna masa abin da ya so mantawa, don bayan barinta ɗakin babu wadda ta damu da wai ya yi wanka bayan ya dawo daga kasuwa. Sai dai wani lokaci shi a karan kansa idan ya ji yana da sha'awar yin hakan. Kusan ko me yake hankalinsa yana a kanta. Har ya yi wankan ya fito sai ya ce sai ya je ya yi sallar isha'i sannan zai ci abinci. Don haka ya haɗa kan yaran mazan suka wuce masallaci. Kafin ya dawo ta gama da yaran har Abba da ke barci ta bar musu ɗakinta. Bayan ta kunna musu katun a MBC 3. Bayan ta tabbatar da cewar ba su da wani assignment na makaranta. Saboda haka yana dawowa ta tattara mishi dukkan lokacinta. Wani sabon amarci suke ji dukansu ita da shi. Don a jikinsa take tana ba shi abincin da kanta. Bai sake sanin ya yi missing komai nata ba sai da ya soma cin abincin. Lallai ba shakka ya yi rashi mai yawa. Ya rasa taste ɗinta na musamman. A ina aka samu nama yau a miya? Ya tambaye ta sanda ya ga nama a ciki. Murmushi kawai ta yi, Allah ne ya ba mu yau. Shi ma murmushin ya saki ya san halinta tun ba yau ba. Kusan takan yi hakan lokaci zuwa lokaci, musamman idan ta ga kwana biyu bai siya ba. Ko da yana da kuɗi, idan ta yi hakan sai ya zama kamar tuni ne a wajensa, ba tare da ta yi magana ba. Ba ya rufe kwana 3 bai siya ba kuwa daga ranar. Duk da hankalinsa yana kanta, musamman yadda ɗinkin ya fidda ƙirjinta da ke a cike. Ni kam Abban Amir kada ka cinye ni mana, wannan kallon fa, ta faɗa a ɗan shagwaɓe. Kamar ba ita ta aje Amir da Ahmed ba. Murmushi ya saki kana ya ce, ba za ki fahimta ba uwar gida sarautar mata. Daidai lokacin Rufaida ta turo ƙofar gami da yaye labulen. Dukka suka maida dubansu gare ta, sai sannan ta yi sallama. Zuciyarta kamar za ta tsinke saboda yadda ta gansu ko ita a kwanakin amarcinta ba za ta iya tuna sanda suka zauna kamar haka ba ita da shi. Lallai matar nan ta cika ƙaramar karuwa, ta faɗa a ranta. Janye jikinta Maman Amir ta yi gefe, sai dai bata ko ɗaga kai ta kalli Rufaidan ba. Haka nan bata tashi daga wajen ba, don zuciyarta da jikinta ya bata da gangan ta yi hakan. Bai kyautu ta faɗo kai tsaye ba, ba tare da ta tsaya daga bakin ƙofa ta nemi izini ba. Tunda daga ita har Maman Ummi haka suke yi idan za su shiga wajensa, in dai har da wata a ciki. Lafiya, ƙaraso bismillah, Abban Amir ɗin ya faɗa cikin mamakin ganinta. Ya tsammaci ko jikin ne. Sai dai sanda ta zauna tana harhaɗa rai, kishi na sake kama ta. Ba ta taɓa tsammanin haka Maman Amir ɗin ke da kyan jiki ba. A yadda ta santa tana da ciki, duk ciki ya ɓata yanayinta. Ta zaci a haka take. Ko ta haihu ba za ta canza ba, saboda tana jin labarin haihuwa tana lalata shape da kyan jikin mace. Amma sai ta ga saɓanin haka, uwa uba ma ba ta da rabin structure na jikin Maman Amir ɗin. Tana ankare da kallon da take mata, sai ma ta sake daidaita zamanta da kyau tana basarwa ita ma. Ƙorafi ta soma cikin ɓacin rai. Ƙara na kawo maka Jibrin. Ƙarar wa? Ya tambaya cikin mamaki. Wadda ta yi girki. Ni gaskiya ba a kyautata min ba, ya za a ba ni wani abinci duk ƙamshi an cika abinci da abubuwa, wanda ni na kasa ci ba zan iya cin abinci mai ƙamshi ba. Ƙamshi? Wanne irin ƙamshi ne a girki Halimatu? A natse ta ce, ni ma dai ban sani ba amma ga ta nan ka tambaye ta. Bai sake cewa komai ba sai ya ɗaga waya ya kira Maman Ummi. Babu daɗewa ta shigo ya tambaye ta. Ƙamshi kuma a girkin namu, in dai ƙamshi take magana sai dai irin na wannan miyar da kake ci. Ta faɗa tana ɗora idonta ga Rufaida.
Ka san dai yanayin girkin Maman Amir ɗin, ƙamshin girkinta daban yake. Kai ya jinjina don ya fi kowa sanin hakan. Ai dama na san ba za a gaya maka gaskiya ba, saboda ni aka tsana. Ana son haɗe min kai a musguna min, to ni dai nawa abincin ban da ƙamshi kamar na turare-turare ko hoda babu abin da yake yi. Sai dai idan iya nawa kawai aka zuba saboda kada na ci. Duban ta kawai Maman Amir ta yi. Ina zuwa, Maman Amir ɗin ta faɗa tana fita. Babu jimawa ya dawo da farantin da Rufaidan ta soma cin abincin. Yana nan yadda ta maida kicin ɗin, hatta da cokalin ba ta cire ba. Ta kuma ajiye ne saboda abin da ka je ya zo. Sai ga shi kuma abin da take zato ɗin ya tabbata. Gaban shi ta ajiye farantin ta buɗe masa. Kowa ya kalli abincin ya san ba sabon zubi ba ne. An daɗe da zuba shi, kuma aka ci kaɗan aka bar shi. Bismillah, Maman Amir ta ce masa. Sai ya ɗauki cokalin ciki ya yi loma har uku bai ji komai ba face ƙamshin spices dai irin na miyar da yake ci yanzu. Kamar yadda Maman Ummi ta ce masa. In dai kin ci wannan miyar irin ta gabana to babu abin da ya raba taste ɗinsu, babu wani ƙamshi a cikinta da ya saɓa. Ai dama na san haka za ka ce, to miyar yau ƙashi ɗaya tsoka ɗaya aka bani sai ka ce wata mayya. Ban ba da kuɗin nama ba, adalcinta ne ya sa ta siya ta saka muku. Sai kuma ta yi shiru. Maman Ummi ta miƙe tana danne dariya sai dai ba ta yi ba illa cewa uhum. Allah ya kyauta, Allah ya ba mu alkhairi ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Gwiwa a sanyaye ta miƙe tana ƙananan maganganu ta fita ita ma. Sam ba haka ta so ba. Dukka yadda take so ba ta samu ba. Amma ba za ta haƙura ba, don abin da idanuwanta suka gani tattare da Abban Amir da Baban Amir ɗin, ba ta taɓa tsammani ko a mafarki za ta ga kusanci da ƙaunar juna tsakaninsu haka ba. To masu saurare, bari mu dakata.